Sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ce Amina Mustapha, mai karantar da yara na gida Durusul Lugatul Arabiya daga Madrasatu Abi Huraira da Tahfizul Qur'anil Karim. Yara na gida, idan basu manta ba, a karatunmu na baya mun kwana ne a shafi na 7, wanda nike na baku aikin gida. To yau za ku ji amsoshin wannan aikin gidan. Na farko dai, ma haza shine menene wannan? Haza miftahun, wannan makulli ne. Ma haza, menene wannan? Haza kitabun, wannan littafi ne. Ma haza, menene wannan? Haza qalamun, wannan alƙalami ne. Ma haza, menene wannan? Haza babun, wannan ƙofa ne. Ma haza, menene wannan? Haza baitun, wannan gida ne. Ma haza, menene wannan? Haza kursiyun, wannan kujera ne. A shafi na gaba kuma ƙarisan aikin gidan ne, aka ce a haza baitun, shin wannan gida ne? La, haza masjidun, a'a, wannan masallaci ne. A haza miftahun, shin wannan makulli ne? La, haza qalamun, a'a, wannan alƙalami ne. A haza ƙamisun, shin wannan riga ne? Na'am, haza ƙamisun, eh, wannan riga ne. A haza najmun, shin wannan tauraro ne? Na'am, haza najmun, eh, wannan tauraro ne. To a shafi na 9 kuma, iqra waktub, rubutu da karatu. Don haka idan na faɗa sai ku rubuta. Haza maktabun, wannan tebur ne. Haza masjidun, wannan masallaci ne. Haza qalamun, wannan alƙalami ne. Haza sarirun, wannan gado ne. Ma haza, menene wannan? Haza kursiyun, wannan kujera ne. A haza baitun, shin wannan gida ne? La, haza masjidun, a'a, wannan masallaci ne. Ma haza, menene wannan? Haza miftahun, wannan makulli ne. Da yau muna shafi na 9 ne. Shafi na 9 shine shafin na manhaza. Manhaza yana tambaya ne akan ɗan adam. Man haza, wane ne wannan? Haza ɗabibun, wannan likita ne. Man haza, wane ne wannan? Haza waladun, wannan yaro ne. Man haza, wane ne wannan? Haza ɗalibun, wannan ɗalibi ne. A haza waladun, shin wannan yaro ne? La, haza rajulun, a'a, wannan babban mutum ne. Ina na gida, da wannan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan satin. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi ne a shafi na 10.